Baƙar Sha'awa kashi na 18.
Ya fahimci akwai gagarumin matsala, don haka ya leƙa ta windo ya tura wani almajiri ya ce Malam Gwani ya zo ya kawo masa agaji. Wannan mara lafiyan ba za ta iya fitowa ba. Wayyo shi kenan, wayyo godiyarmu, wayyo bukkanmu, shi kenan. Ihun da ya cika ɗakin kenan. Take ya ga Zuhura da ke zaune bisa kujera, ita da kujerar sun yi sama, ta zuba wa silin ido. Nan da nan silin ɗin ya buɗe, fallen kwanon rufin ya ɓalle, wannan kujerar tana shirin sake yin sama ya daka wani uban tsalle ya finciko Zuhura suka faɗi a gurin. Duk ƙarfi irin nasa ƙarfin iskan jikinta raba shi take da ƙasa, tana ƙoƙarin yin sama da su. Shi dai Zuhura ya ƙanƙame, ya ƙara matse ta yake yana karanto duk wata addu'a da ya san ta karya sihiri ce da maganin miyagun aljanu. Tana wani irin ihu da kunnen bil'adama bai taɓa ji ba, tana cewa Muhsin ka sake ni, wayyo Muhsin za ka kashe ni, jikina ƙonewa yake, wayyo Allah godiyarmu. A haka Malam Gwani ya zo ya tarar da su, ya yi gyaran murya, take ihun ya ƙaru. Cikin muryar da ba kowa yake ganewa ba ta ce, mun tuba mun bi Allah malam, ka bar mu mu tafi. Kallon MJ ya ce, sake ta muga iya tafiyar tasu da ita. Daman muna da gagarumin kes da su. Ajali da ƙarar kwana ne ya ƙara bari suka shigo gonata. Ke kuma fasika mazinacina. Jami, kin sami yarinya kamila, nagartacciya, kin lalata mata rayuwa. Kin shiga jikinta, kin sanya mata fasadi a doron ƙasa. Waye saka ki? Yaushe muka rabu da ke a nan da alƙawarin ba za ki ƙara shiga cikin wani ɗan adam ba, ko mace ko namiji? Zuhura ta yi ƙasa da kanta ta ce, tuba nake malam, ba ni na kai kaina ba, ina zaman zama na aka tura ni. Murmushi ya ce, ke kuma baki da ra'ayin kanki sai na mushrikai ko? Mata nawa kika lalata, kika mayar mazinata, kika hana su auren sunna? Yana magana yana yarfawa Zuhura wani rubutu da tsintsiya, ta saki wani ihu ta ce, zan faɗa malam, zan faɗa. Ni fa duk wanda ake tuhumata a kansu ba ni nake kai kaina ba, kai ni ake. Ko jiya an sake tura ni gurin wannan na tsayen, amma ban je ba saboda shi ma shaiɗanin kansa ne, abin zai masa yawa. Kallon kallon MJ da Malam Gwani suka yi. Gwani ya ce, gurin Muhsin ɗin? Jinjina kai ta yi ta ce, haka ne malam, an yi min kyautar jariri cikin mahaifa saboda kar na taɓa barin shi ya zauna lafiya, na ƙara masa bala'i akan masifa, sannan na hana shi natsuwa har sai ya yi abin kunya, ma'ana sai ya yi wa ɗiyar wata ciki ta haihu, yanda duk wani sauran mutuncinsa zai ƙara zubewa ta yanda ba zai taɓa samun aure ba. Kuma ita ma uwar ɗan an sa wani ma ya sa mata tsanarta ta yanda ba za su yi aure ba har abada, kuma yana nan yana aiki. Murmushi MJ ya ce, ah, wannan ƙarya ne malam, sun dai yi nasara akan Zuhura, na yadda, amma ni dai kai ina. Ƙarya kike Jami, don kutumar ubanki, ni Muhsin na fi ƙarfinki, ke kin sanya muka kwashe da ke a fadar malam mai rambu, kuma yanzu ma da na san ke ce da tun a gida zan saki jiki na ci uban da ya haifi uwarki, kuma yanzu ma bata ɓaci ba. Fara tattara hannuwan rigarsa ya Malam Gwani ya riƙe shi ce, a'a Iliya ɗan mai ƙarfi, ba haka za a yi ba. Zaro min ita, ka miƙo min ita. Ya nufo Zuhura, Zuhura ta yi wani tsalle ta yi baya ce, tsaya, tsaya na faɗa maka. Abin da ya shafi rayuwarka Muhsin Jawad, wannan karuwar taka tana da cikinka a jikinta na kwana 2. Da murmushi ya ce, na riga ka sanin da shi. Haka suka riƙa zagaye da shi har sai da ya nasarar cafkar Zuhura, ya kwantar da ita, ya karɓi ruwan ayoyin Allah ya zuba wa Zuhura cikin kunnenta, ya tsiyaya mata a hanci, sannan ya kurɓa ya fesa mata a jiki da shi, ya shafa mata a ƙafafuwa da duk wata gaɓa ta jikinta. Ta saki wata razananniyar ƙara da ta sanya shi toshe kunne. MJ ya sake sakar mata ƙarfi, ya damƙi yatsanta na ƙafan hagu da ya ga yana motsi, ya cafki breast ɗin Zuhura, ya matsa da ƙarfin gaske, ta saki wani irin ihun azaba. Malam Gwani ya ɗauko wani abu a cikin roba mai yaji da zarnin masifa ya miƙa wa MJ. Shi kansa sai da kansa ya sara, don wanda ya shaƙa kaɗan tana ihu tana kai masa duka tana mimmiƙewa, ya samu ya danna mata wannan roban a hanci. Take ta ja wani numfashi ta shiɗe, ya kuma danna mata, ta yi wani irin gunji ta zubar da shi a ƙasa, ta miƙe ta je ta haɗa kanta da bango. Da yake haɗuwar ba ta hankali ba ce, take gurin ya fashe ya fara zubar da jini. Ya tsaya ya zuba mata idanu yana murmushin mugunta. Ya san yau da ya gama kulle ta, ba za ta iya fita daga ɗakin ba. Ya nemi guri ya zauna. Malam Gwani ya ɗauko wani kwalba ƙarami ya ce, ki fito ki shiga nan ko kuma na bar shi ya ƙarasa kashe ki, kin dai san waye shi. Da sauri ta ce, ya makantar da ni malam, kai min tsakani da wannan mugun shaiɗanin bil'adama, in ba haka ba zan hana shi farin ciki a rayuwarsa.
Tsawa Malam Gwani ya daka mata ya ce, "Kowa umarni ɗaya nake masa, ke kuma kin sa na maimaita magana. Ki fita daga jikin wannan yarinyar kafin na sa Muhsin ya kashe ki. Kun san zafin hannunsa idan ya kama ku." Da sauri ta ce, "Zan fita, wallahi zan fita, amma ita kuma fa?" Falla mata mari MJ ya ce, "Ina ruwanki da ita?" Sim sim ta tattara kayanta ta ce, "Zan dawo ko ba yanzu ba." Kafin ya bata amsa ta shige cikin kwalban Malam Gwani ya sanya murfi ya rufe. Zuhura ta sake bajewa a wajen, wani bacci mai mugun nauyi ya ɗauke ta. Malam Gwani ya ba ma wani yaronsa kwalba ya ce ya kai masa ɗakin duhu. Zama suka yi, ya kalli MJ ya ce, "Wannan ta kau, sai magunguna, dole a tsaya akan magani sosai a kanta." Ya ɗauko magunguna ya bata ya ce, "Yanzu wannan yarinyar idan ta tashi duk wani mutumi da ta yi rayuwa da shi ta manta da shi. Asalin rayuwarta ta farko za ta koma tunawa. Za ta ɗauki sati ɗaya tana bacci, sannan wannan cikin da ake magana a kansa na kwana 2 Jamila ta lalata shi, yanzu babu wani haske a cikin mahaifarta. Idan zai yiwu kuma ka san asalin inda ta fito, to a shawarce ka maida ta ga iyayenta ta farka a gabansu, wannan zai sa ta ƙi tunawa da komi. Rashin tunawa shi zai zame wa zuciyarta waraka." Ɗagowa ya jikin shi yayi sanyi ya ce, "Ciki ya lallace Malam Gwani, amma to a ɗaura min aure da ita mana." Da sauri Malam Gwani ya dube shi ya ce, "Ba wannan ya kamata a yi ba Muhsin. Na yi bincike mai tsayi akan rayuwar wannan yarinyar. Idan ka mayar da ita gida za ka gane me nake nufi." Kan dole MJ ya amince. Suka kwana a nan Katsina. Zuhura a ɗakin matar Malam Gwani, shi kuma a ɗakin baƙi. Babu ci babu sha. Matar Malam ita ke mata wankan magani, shi kuma shine yake mata dabaru ya bata magani ta hanci, sannan ya buɗe bakinta ya tsiyaya mata ko ya ne ya shiga cikinta a kwance. Zai fita ya samu mai ruwa-ruwa ya tashe ta tana wannan baccin ya riƙa bata tana sha. Cikin kwana ukun nan haka ya riƙa kula da ita, ba ƙaramin tausayi yake ba Malam Gwani ba. Shekara kusan 30 yana tare da MJ, bai taɓa ganin alama ta soyayya a gurinsa ba sai wannan karan. Da gaske yake son Zuhura, amma ya hango gagarumar ƙura a wannan tafiyar tasu. Yarinyar tana da shiga rai, yana jin a ransa idan Muhsin ya same ta zai samu cikakkiyar natsuwa da nagarta. A wannan karan dole ya tsaya masa duk abin da yake damunsa a gonar shi, dole a wannan karan tunda ya furta da kansa su kasa su tsare su ga tabbatar da lamarin. Ranar da suka kwana uku suka shirya tafiya Borno, duk da cewa MJ yana da aiki amma haka ya sa MJ ya wakilce su suka tafi a mota. Tafiya ce ta natsuwa. Tun suna gidan Malam Gwani ya ɗauki wayar Zuhura ya kira Ummi, suka gaisa ya sanar da ita gobe za su zo. Ta tambaye shi Zuhura, ya kai sau biyar tana tambayar sa lafiyarta, ya ce mata ta ji sauƙi. Wannan daren Ummi bata rintsa ba. Kowa da ta san ya damu da rashin Zuhura sai da ta kira shi ta faɗa masa cewa Zuhura gobe za ta dawo. Ai kuwa tun safe gida ya cika da dangin mahaifin Zuhura da kuma dangin Ummi. Ƙarfe 5 suka iso, ya kira Ummi ya sanar da ita zuwansu. Da gudu ta fita daga gidan cikin tsananin farin ciki bayan mai gadi ya buɗe musu gate. Suka shiga, suka yi fakin suka firfito. Ummi ta ce, "Ina Zuhuran?" Numfasa ya buɗe mazaunin baya inda take kwance. Ummi ta yi wani lu za ta faɗi. Sajida ƙanwarta ta yi saurin tare ta. Da sauri Malam Gwani ya ce, "Hajiya, ba mutuwa ta yi ba. Kawai tana cikin halin dogon bacci ne sakamakon karya sihirin jikinta da aka yi." Ina Ummi tuni ta daɗe da suma. A haka aka kinkime ta aka shiga da ita ciki. Zuhura kuwa MJ ya ɗauke ta ya shigar da ita katafaren falon da yake kamar a ƙasar Turai saboda tsabar haɗuwarsa. Wata mata cikin matan ta nuna masa ƙofar wani ɗaki ta ce ya shigar da Zuhura ciki. Aka buɗe masa ya shigar da ita. Ya kwantar da ita sama wani lafiyayyen gado ya tsaya ya zuba mata idanu. Yanda ya kafe ta da idanu sai da Ubaida ta ji kunya ta yi sumsum ta fice, shi ma ya bi bayanta. Lokacin Ummi ta farfaɗo, Malam Gwani yana mata bayanin abubuwan da suka sanya Zuhura suma. MJ ya fito ya tsuguna cikin ladabi ya gaisar da Ummi, ta amsa tare da kama hannunsa ta rushe da kuka ta ce, "Bayan Zuhura ban taɓa haɗuwa da yaron da na ji na kamu da ƙaunarsa ƙauna irin ta haihuwa ba sai kai Muhsin. Ka taimaki rayuwata, ka zama sillar ceto rayuwar ɗiyata. Ubangiji ya maka albarka, ya maka tukuici da gidan aljanna. Allah ya ƙara shirya mana ku, ya muku albarka. Me kake so a duniya wanda zan yi maka? Wallahi ko menene shi na yi maka alƙawari yaro." Ƙasa ya da kansa cike da kunyan Ummi da kuma wani ciwo da shi kansa ya san zuginsa da ya taso wa zuciyarsa. Wasu hawaye suka kawo idanunsa, ya saurin goge ya ce, "Ummi, Zuhura ita ɗin burina a yanzu a duniya, ta ƙi amincewa da ni, ta ce ba za ta aure ni ba. Ni lalatacce ne, na kasa haƙura da zuciyata, na kasa bata kalmar Da za ta fahimce ni. Tabbas ni lalatacce ne mara asali kuma mara kyakkyawan nasaba. Duk abin da Zuhura za ta kira ni zan amsa, amma ina roƙon alfarma ta zama malamata kuma hanyar shiryata. Ita sihiri ne ya lalata ta, ni kuma da hayyacina na lalace saboda rashin mai kulawa ya duba lamarina.